Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa barka da wannan lokaci. Ina wannan bidiyon na yi shi ne akan ɗaukakin al'ummar Arewa, maza da mata, musamman waɗanda suke cewa su 'yan kishin Arewa ne, suna ta wani ƙarya ɗaga kwali, suna cewa mu 'yan Arewa menene menene menene, su ga su adalai. To gaskiya, magana gaskiya, duka wannan ba adalci bane ba. Ba zan yi muku ruwan goro ba, za a iya samun wasu da gaske suke tsakaninsu da Allah, amma duk wannan magana da kuke ƙarya ne, ƙarya ne. Kuma wallahi bari in gaya muku, ba ranar da wannan gwamnatin za ta yi muku adalci, ba ranar da za a yi adalci ga mutanen Arewa, saboda su ma ba su da adalci ɗin, ba su da adalci. Kuma wannan muradan da ake cewa ana kare menene kaza, mu farka da kaza da kaza, da a ce kun yi tuya kun manta da albasa, an yi tuya an manta da albasa, to akan me za a muku adalci? Allah Subhanahu wata'ala ya ce ka yi adalci, kai ma sai a maka adalci. Amma baki ɗaya al'ummar Arewa ba su da adalci. Na san a yanzu wannan bidiyon kan kowa ya ɗaure akan cewa an ce ba a da adalci, duka har ta celebrities ɗin duka na riga na ce dukansu ba su da wani adalci. Ta yaya za a musu adalci? Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ku fito ku faɗa min idan cewa tsakani da Allah kuke ɗaga wannan kwalin. Akwai waɗanda suna yi bil haƙƙi, amma ni ba ban cire kowa ba, ban cire kowa ba. Na'am, ina da magana zan yi, bidiyon nawa yana da tsayi, shi yasa na fara da wannan don ku gane cewa me nake nufi. Wanda bai da duhun ƙwaƙwalwa sosai shine zai fahimce ni, amma duk wanda yake da lissafi shine zai fahimci me nake nufi. Magana ake ta kashe al'umma da sace dukiyoyin al'umma da kidnappers da komai da komai a Arewa. An rena Arewa baki ɗaya, ana ta wannan kashe-kashen, kuma a iya Arewa ake yi, ba a yi a kudu. To na'am, ina da magana guda ɗaya. 12 Disamba, ranar 12 ga watan 12, shekara ta 2015, farkon hawan Buhari mulki. Akwai abin da ya faru a garin Zaria wanda shine musabbabin duk wani kashe-kashe da ake yi a Arewa. Sojojin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Tukur Buratai da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wanda suka je Zaria aka kashe al'umma aƙalla sama da 1,000, ko in ce 2,000 ko 3,000, a maza da mata, waɗanda ba su je ba su gani ba. Na san za ku ce eh, an ce an tara hanya. Hukuncin su an ce sun tare hanya da sauransu, duk da daga baya kotu ta wanke su baki ɗaya, har ma ta saki shi jagoran mabiya Shi'a wanda aka ce sun tare hanya ɗin. Mu je a bar shi a cewa sun tare hanyar da gaske. A bidiyon da muka gani ana yawo da shi, al'ummar da waɗanda suka tare hanyar duka yawansu ba zai kai ga mutum 100 ba. A bashi mutum 100, yawansu bai kai mutum 100 ba, a bashi mutum 100 su ne suka tare hanya, kuma a wani waje da ake cewa Husainiya. To bayan wannan tare hanyar da suka sai aka kashe su baki ɗaya. A bashi an kashe duka wannan mutum 100 ɗin da suka yi wannan abin. Dan Allah dan Annabi, me ya kai su sojojin suka je suka kashe al'umma a can gidan shi malamin nasu, suka kashe al'umma? Ba wai ina magana wai batun shi a wani abu ne. Ran mutane da aka kashe 'yan Arewa mutum sama da 1,000, ko in ce mutum 3,000, a bisa zargin da ake musu na sun yi wannan abin, ko sun tare hanya ko sun yi abu makamancin haka, ni wannan ba shine matsalata ba, ni al'ummar ne matsalata. To me yasa al'ummar Arewa ba su fito ba wani celebrities da ya fito ya magana? Ko dan an ga gwamnati ce ta da kanta, ko dan an ga gwamnati ta zo ta kashe mutanen da kanta, ta sanarwa ta kashe, shi yasa aka ƙi magana? Su ba mutane bane ba? Su ba mutane bane ba? Ba 'ya'yan wasu bane ba? Ba iyayen wasu bane ba da ba za a fito a yi magana ba? Eh, me yasa malamai suka shiru? To ina mai tabbatar muku, daga wannan kuskuren da al'ummar Arewa suka mai da hakan ba komai ba, daga lokacin suka fara shiga bala'i. Kuma ko an so ko an ƙi, ko kun ji magana ta ko ba ku ji magana ta ba, ko kun yarda ko ba ku yarda ba, wallahi idan ba mu je mun gyara wannan kuskuren ba, wallahi bala'i yanzu aka fara shiga shi. Ba za a taɓa samun sauƙi ba sai an gyara wannan kuskuren. Yanzu kamar yadda sojojin Najeriya suka yi wannan abin a wancan lokacin, yanzu gashi sun ƙara yi a idon kowa a daidai jihar Kaduna, sun je sun ƙara kashe ɗaruruwan al'umma. Shi ma na ga wasu malaman sun fito suna ta magana, suna ta magana. Ba a hana su yin magana ba, amma a wancan lokacin me yasa ba su fito sun yi magana ba? Ta yaya za a muku adalci an mai da ku karnuka waɗanda ba su san me suke yi ba? Mohbad a Lagos mawaƙi ne kawai, Mutum ɗaya, amma da aka kashe shi sai da aka fito aka yi zanga-zanga baki ɗaya a Legas. Satin su nawa suna yi, amma saboda an mai da ku kidahumai malamai, wasu gidadawan malamai sun fito suna ta raba kan mutane, suna cewa kar kaiwa ne, kaiwa ne, kar kaiwa ne, kaiwa ne. Ku kuma kun ɗauka ana ta kashe ku a banza. Sheikh Jafar Adam ɗan Izala ne, har masallacinsa aka je aka harbe shi. Me aka yi a arewa? Sheikh Albani ɗan Izala ne, ko in ce Salafiya, har masallacinsa a Zaria aka je aka kashe shi. Me aka yi? Me aka yi? Me 'yan arewa suka yi? Duk ga malamai nan waɗanda Sheikh Dahiru Usman Bauchi har hari an kai masa, me aka yi? Me aka yi? A Zaria Malam Zakzaki shi ma har gidansa aka je aka kama shi aka yi, me aka yi? Wannan bai isa kun gane cewa da musulunci ake ba, kun zo kuna ta wani waiwai raba kai, raba kai, raba kai, rabe ne. To kiran da zan yi gare ku, wancan kuskuren da kuka yi, wallahi idan ba a gyara shi ba, yanzu aka fara shiga bala'i. Kuma duk wani yanci, duk wata izza ta ƙare wallahi ta ɗan arewa. Ba wata izza da zaka zo ka mana a kashe 'yan ƙasar ka wajen sama da 3,000, ka zo ka yi shiru, ƙila ma murna kake, ko kuma ka yi shiru kamar ba gani ba. Ana ta magana a online kamar ba ga komai akai ba. Sannan ka zo ka ce wai kana neman adalci daga mutanen nan, to wallahi ba za su maka ba, ba za su taɓa yi maka ba. A wancan lokacin na san akwai malamai da yawa waɗanda sun fito sun yi magana. Akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fito ya yi magana, ya ce wannan abun faɗa ake da Allah, kuma idan ba a yi wasu ma 'yan Shi'a adalci ba, bala'i zai ta faruwa a ƙasar nan. Kuma wannan bala'in ba ku taɓa tunanin daga ina yake ba, to wallahi daga dalilin nan ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce da a kashe ran mumini ɗaya gara a rushe Ka'aba. An kashe maza da mata sama da 3,000, an yi wa mata fyaɗe. Har yanzu akwai ana na ga wani postin da aka yi ana neman sisto mata haka wajen mutum 100 ba a san inda suke ba. Ta yaya Allah zai ƙyale? Ha ba malam. Idan za ku gyara, ku gyara 'yan arewa. Zuciyar ku ta riga da ta mutu muris wallahi. An cuce ku, miyagun malamai sun zalunce ku. Su 'yan sha'anin da kuke tsana kuka ki fitowa ku nemi haƙƙin su. Na san duk wani abu da ya faru ƙarya mutum yake ce babu su a cikin neman 'yancin al'umma. Na ga jiya a Human Rights ta Abuja takarda suka kai ta koken abin da aka yi wa al'umma a wannan Tudun Biri. To da haka wannan magana ce ne a gare ku, in ta muku daɗi kanku, in ba ta muku daɗi ba kanku. Kuma wallahi yanzu na fara yi ba mu duk wannan yan kidnapping me da ake ƙarya ne, na faɗa ƙarya ne, son zuciya ne, son zuciya ne. Kun yi tuya kun manta da albasa, kun riga kun lalata kanku, kun riga kun mai da kanku marasa zuciya, kuma har abada wannan suna yana na a gare ku marasa kishi. Ba ku da kishin al'ummarku, ba ku da kishin al'ummarku, kuma ƙasƙanci yanzu ka fara gani wallahi tallahi. In dai arewa ne, in dai kai ɗan arewa ne, yanzu ka fara ganin ƙasƙanci. Sai kun fito kun nemi yafiyar Allah subhanahu wata'ala, Allah ya yafe muku, sannan ku fito ku kwaci yancin ku. Amma a haka kawai ka zaɓa an afkawa ne ba naka ba ne, ba za ka yi magana ba. Magana fa ake ta arewa. A arewan nan ba musulmi ba kirista ba, in dai dan arewa ne, in dai kishin al'umma ne, to ba kar ka sake ka sa aƙida ko wani abu a tare da kai. Mu in Allah da duk wanda aka zalunta za mu fito mu nemi yancinsa. Ni a karan kaina zan fito in nemi yancin duk wanda aka zalunta, ba ruwana da wani bangaranci. Da haka duk wanda ya sa bangaranci a cikin al'ummar al'amarin sa munafiki ne. Mu fito mu nemi haƙƙin duka al'ummar mu, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan shine kaɗai abin da zai sa a mana adalci. Amma wannan abin rashin zuciya ne. Idan duk wanda ta yi wa zafi, ina jiran shawararinku da komai naku, amma wallahi tallahi wannan abin da na faɗa shi kaɗai ne mafita ga ɗan arewa, insha Allahu. Ma'assalam.